Allahu Akbar. Yanzu yanzu an yi jana'izar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Sai dai wasu abubuwa guda bakwai sun faru wanda suka ba mutane mamaki bayan mutuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya bar wasu abubuwa kusan guda bakwai wanda da wuya a ce maka wani malami ya bar irin wannan abubuwan, ko kuma mu ce ya yi irin wannan mutuwar. Ku biyo mu domin jin abubuwan da ya bari ɗin. Kaɗan daga cikin abubuwan da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya bari shi ne ya bar kimanin 'ya'ya 38 da mata uku. Sannan Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi tsakanin mutuwarsa da shirarsa bata wuce minti 10 ba zuwa minti 15 ba. Wanda ya shiga gida ne da zummar zai ɗauko saƙo, amma ana zuwa aka same shi a zaune akan kujera yana murmushi. Wanda wannan murmushin nasa ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki, duk da cewa gidan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ba za a ce ba a shiga ba, domin a gidansa akwai ɓangare na daban wanda yake tara ɗalibansa suna karatu, ko kuma idan ya yi baƙi, inda kowaye ya je a gun zai same shi a wannan wajen. Wanda ga duk wanda Allah ya sa yana gidan lokacin da mutuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ta faru, idan ya je zai gan shi a zaune akan kujerarsa yana murmushi. Sai daga ƙarshe ɗansa ya fahimci lalle wannan murmushin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin yake yi akwai abin ban mamaki, inda ya je ya taɓa shi yana baba baba, inda ya fahimci tabbas baba babu rai a jikinsa. Sannan bayan wannan abu, abu na biyu akan rasuwar tasa, wanda wannan ma abin al'ajabi ne, inda har aka wayi gari da murmushi a fuskar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi har kawo lokacin da za a shirya shi. An yi ƙoƙari a rufe wasu sassan jikin nasa tun daga kan idanu, hanci, kunne da ma baki, amma bayan da safiya ta aka ƙara ganinsa a cikin wannan yanayin na murmushi da aka same shi a yayin da ya rasu. Sannan abu na uku wanda wannan ma abin al'ajabi ne, don ya yi matuƙar ɗaga hankalin mutane shine ko da aka ce ramin da za a binne Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin a gurin, an yi shaidar cewa guri ne mai taurin gaske a wannan ɓangaren da ake binne mutane, amma shi cikin ikon Allah, shi da aka fara haƙa sai aka riski wajen babu wani tauri, sannan kuma har da wani ɗan danshi-danshi aka gani, wanda guri ne mai marmara da wuyar haƙa, amma shi cikin sauƙi aka haƙa ramin shi. Kun ji abu na huɗu kenan. Sannan abu na gaba shine Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya tara mutane a wajen jana'izar tasa. Dan tun daga lokacin da aka sanar da rasuwar tasa, mutane suka cika ƙofar gidan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, don wasu ma a nan suka kwana. Inda har aka kai shi mutane ke ta bulbulowa ta ko ta ina, ma'ana dai Allah ya bashi al'umma a rasuwar tasa. Wanda har wasu ke cewa anya iya jama'a ne a wannan gurin kuwa babu aljanu. Duk da ba kowa ne ya san da rasuwar ba, domin kuwa an bayyana rasuwar tasa ne a daren jiya Alhamis da misalin ƙarfe 11:30, inda aka ce za a yi jana'izar tasa da misalin ƙarfe 10 na safe. Inda hatta Larabawa waɗanda ba a taɓa ganin su a wannan yankin ba sun zo jana'izar tasa. Sannan baya ga haka, Dr. Idris ya bar wasiya yadda za a gudanar da jana'izar tasa har a kai shi makabartar. Bara dai ku ji kaɗan daga cikin abin da ya bari ɗin.
Akwai abun da zai taso a ce ina su Malam Idris suke, ga ranar su.
A cikin wasiyarsa, marigayin ya haramta ɗaukar hoto a wajen jana'izarsa, ya hana taron amsar gaisuwa a gidansa, ya kuma hana mutane shiga makabarta da takalmi a yayin da za a kai shi makwancinsa.
Satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Dan motar gawa ta wuce kai dariya, to gobe kai da ɗauka.
Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, fitaccen malamin addinin Musulunci daga jihar Bauchin Najeriya. An haife shi ne a garin Gwaram da ke ƙaramar hukumar Alƙaleri, kuma ya yi rayuwarsa ne tsakanin jihohin Bauchi, Gombe da Nasarawa. Ya yi karatu a College of Education Legal and General Studies Misau daga jihar Bauchi da kuma Bayero University a Kano. Dr. Idris ya fara karatun digiri a jamhuriyar Nijar kafin daga bisani ya wuce ƙasar Saudiya, inda ya karanci fannin shari'ar Musulunci a Jami'ar Madina. Bayan ya dawo ne ya fara karantarwa a jihar Bauchi, yana tsaka da karantarwa kuma ya wuce Jami'ar Plateau inda ya masters ɗinsa. Haka zalika, malamin ya yi karatun PhD a ƙasar Sudan a fannin usulul fiqhi, sai kuma ya tsunduma karantarwa. Sa'an nan malamin ya yi fice wajen tsayuwa kan koyarwar addini tare da tsauri a cikin wa'azozinsa. A baya-bayan nan an samu takun saƙa tsakaninsa da hukumomin jihar Bauchi, Wanda ya kai ga cafke shi tare da gurfanar da shi a kotu bisa zargin haddasa fitina da tayar da tarzoma, kafin bayar da belinsa cikin watan Mayun 2023 bayan shafa lokaci a gidan yari. Baya ga karantarwa, Dr. Idris kuma ɗan kasuwa ne, kamar yadda ya bayyana a wata hira da ya yi da Globe FM Bauchi. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya bar tarihi mai cike da koyi da jajircewa wajen yaɗa ilimin addinin Musulunci da kuma tsayuwa kan gaskiya, duk kuwa da ƙalubalen da ya fuskanta a rayuwarsa. An daɗe ana kwatanta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da marigayi Sheikh Muhammad Auwal Albani Zaria, fitaccen malamin da ya rayu da koyarwar da ta sha bamban da ra'ayin yawancin malaman Izala a lokacinsa. Sheikh Albani da Dr. Idris sun yi fice wajen cecekar abubuwan da suka saɓa wa sunna, ko da kuwa daga cikin malaman Izala ne ko wasu ƙungiyoyi. Dukkaninsu sun samu horo daga manyan makarantu na ƙasashen Saudiyya. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya auri mata huɗu yayin da ya haifi 'ya'ya sama da 30 da jikoki da dama. DW Hausa,